Iyaye mata, dole mu gyara goyon da muke wa 'ya'yanmu is a very wrong one. Ni mama na gwana ko ɗazun ya kira ni, malama tana kusa da ni tana jina. Presently shi yake ambassador Ukraine presently, amma ina gaya muku, idan ya zo gida kika bashi ƙwarya, zai daka miki sakwara, zai daka sakwara, har yau zai daka sakwara, zai taimake matan shi. Na taɓa zuwa gidan shi da safe, matan shi ta haihu, matan na bacci, shi yake renon yaro da girman sarki masu, saboda maman ta koya masa. Wallahi matarsa na bacci ta haihu, ba wata ungozoma, yana zaune a wurin yana riƙe da yaro yana reno, ina mashi siya. Amma ke ba za ki ba, kina komawa sai gulma. Shi yasa duk ƴaƴan mu suka koma bautan magani da biye-biyen bokaye, dan ba mu yadda akwai soyayya ta gaske ba. Duk lokacin da kiga ana soyayya ƴan leda, sai ki koma ki je kina ta gulma. Mazaje za su dawo, sallama wannan ba za su yi a gida ba, sai ya shiga gida yana yi kamar wani ojuju kala ba, wai shi nan mai gida. Ina kuke? Yara na gudu, mata na gudu. Musabaha wannan yayi salamu alaikum da matarsa ba zai iya ba. Yana nan matarsa na hawa a taɓa, yana da mota, yana gararan ba a gari, kuma kina zaure ke uwa ya kina murna cewa yana wulaƙanta matarsa. Ba kashe duk mun kare ya wulaƙanta ba. Wallahi mu gyara. Mazajen mu ba su da standard saboda ba ma mu gaya musu gaskiya. Dole mu gaya musu gaskiya. Mun taru a nan muna son Aisha ta zama standard mata, a gaya mata gaskiya. Mijin fa sai ya zama shine mai riƙon gida, mai neman gidan nan ya riƙe, dole sai ya zama standard. A gaya masa gaskiya. Idan zai yiwu zan ga Isa da daddaren nan kafin bar gari, kuma zan gaya masa. Dan aure ba ta zama standard ta gefen mace ɗaya, dole sai an haɗa guda biyu a zama standard. Jarabawa yana kan mu dukanmu. Ba fa a kawo miki mata kishiya na biyu ko na uku na huɗu shine matsalar ba. A'a, kina tunanin dama ya kasa riƙe ki, idan an zo masifa zai zama worse. Ya hana ki makaranta, ya hana ki islamiyya, ya hana ki sana'a, ya hana ki ya taimake ki da komai, amma ya ce shi baya son mata tana fita saboda baya son ki nan da nan. Ran da ya samu kuɗi sai ya ce ke kuma ba sa'an sa ba ne, ba class ɗinsa ba ne. Kuma ana murna. A taimake ki zama daidai da society da muke ciki, ki kama kanki, a duba menene daidai da ke, a taimake ki. Nobody will do that. Sai a barki. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Ina gani dare yayi, ni kan gaskiya zan tsaya nan, abubuwan da dama, amma dai ku kuka jawo kanku. Ni dai na zo garin nan ina jin ƙarfe 2 ko fara ma ƙarfe 2 muna garin nan. Saboda haka kuka yi wa kanku, ban muku latti ba. Amarya ta san ban muku latti ba, dukan kun san ban muku latti, kuka yi latti. Haka ne ko ba haka ba ne? A takbir. A gurguje, akwai wani tambaya da ake so a yi. Amarya, ina so ki san wani abu. Na fara magana tsafta ɗazun, a gurguje. Ki san tsaftar zuciya, ki tsaftar zuciya ki ina nufin ki sallah akan lokaci, ki san waye ubangijin bautanki, ki san waye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki tsarkake zuciyarki, ba da bin bokaye za ki zauna aure lafiya ba. Ki sani cewa ki riƙe karatun Alkur'ani, sallah akan lokaci, azkaran ki safiya da yammaci. Ki sani cewa ki zamanto mai hulmi na gaske, ki zamanto mai mutunta iyayen mijinki, mai kimanta su, mai daraja su. Ba a yi miki alƙawarin cewa ba za ki samu wani a cikin dangin mijinki da za su wulaƙanta ki ba, amma ki musu huluk mai kyau, za ki gyara su, za su dawo daidai kuma za su so ki. Jarabawa yana kan kowa. Idan kika yi wannan za su samu alkhairi. Mijinki ki mutunta shi, kimanta shi, kayan shi, inner waist ɗinsa ki gyara shi, ki mutunta, ki kimanta. Abincin shi amana ne, ki gyara kicin ɗinki, ki wanke kwanuka on the proper time, ki gyara, ki cire cobwebs ɗin gidanki, ki tsaftar jikinki, hammatanki, maza mazanki, turaren jikinki when you are there da mijinki. Ki san wani abu, kitso akan lokaci, brushing da daddare, babu time na sai mu ƙirga abin da ake brushing da shi. Muna ganewa? Whatever, brushing da daddare, kafan ke zama mai laushi, hannunki, pants ke zama to kina gyara shi yana laushi, mijinki yana taɓa ki kamar mace ba kamar ɗa namiji ba, kina gyara wayannan. In an zo duk inda aka zo ana cewa kina da tsafta, tsaftar da kike da shi ba ba tsaftar ƙarya ba, ana ganin ki daga kanki zuwa mijinki zuwa ƴaƴan da zaki haifa zuwa kowa, shine tsaftar ki. Allah ya samu dace. Na? Ban san ce ku guji maganin mata ba ni, a'a. Abin da nake so a sani shine maganin mata akwai na halal, akwai na haram. Idan na ce a guji maganin mata akwai matsala. Muna ganewa? Me ake nufi da maganin mata? Abin da ya kamata ku tambaye Juwairiya kenan. Yi bayani me ake nufi da maganin mata. Maganin mata akwai na halal, akwai na haram. Ko a asibiti akwai maganin mata. Idan aka samu mata tana bushewa, KY gel da ake bata da softening ne maganin mu'amala ne. Abin da nake so ku gane shine, shi yasa na faɗa tarbiyyar iyaye tun daga farko. Na koya mana in za a aure da yarinya tun da wuri, Jikinmu akwai major hormones da suke jikinmu. Akwai major hormones da suke, kwayoyin halitta da suke jikin mata, musamman estrogen. Wata rana idan suka lalace shine zaki ga yarinyar ki kankanuwa bata kai ko ina ba, nono ya lalace, jikinta ya zama bale-bale, tana nan tana yawan ciwon kai, ga sanyi ya kama ta, duk wayannan abubuwan sai an treating. Muna ganewa? Tana buƙatar ni'iman a jikinta, is compulsory, tana buƙatar shi. To ba ɗa namijin da yake son mace ba ta da fluid, ba zai yi ba. So me za ki yi? Fruits at the right time, sai ki raba abincin ki, ƙarfe nawa kike cin abinci? Ki duba, kar ki wuce ƙarfe 9 baki breakfast ba. Kar ki wuce ƙarfe 9 baki breakfast ba. Ki san me ake nufi da carbohydrate, protein, fats and oil. Shi yasa ne maganar ilimi ɗazu. Ba za ki je ki zauna gida ki ɗebi kwai guda biyar ki narka ba, kina cin tuwo kawai kina kwanta. Ƙarfe nawa ake cin heavy food? Ƙarfe nawa ake kwanciya bacci? Ƙarfe nawa ake tashi? Awa nawa ake yi in an ci abinci kafin a kwanta? Whatever, akwai abubuwa daban-daban wanda nake bayar da shi sadaka wa mata da maza kullu yau. Me nake faɗa? Idan kika sani a matsayinki na ƴa mace, zuma, musamman zuma maganin mata ne, maganin komai ne. Ko ƙarya na yi? In an ga kina shan zuma, kika samu zuma, kika ajiye da habbatu sauda. Allah subhanahu wataala ya yi magana game da habba da zuma alkur'ani, ko bai yi ba? Bai yi ba? Samu habba, samu zuma ki ajiye, kullum yau ki riƙa shan cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Idan kina da wani ciwo a jiki, ki tafasa habbatu sauda, ki riƙa sa zuma da zafi zafin sa kina sha. Muna gane wannan? Hulba is a recommended. My problem din shine yaya measurement din, ki nemi wanda suke da ilimin su baki measurement din. Mun gane? Ɓaure, itacen ɓaure is important to you. Idan mace ta gama haila, na daɗe ina karantar da mu itacen tumfafiya, na daɗe ina karantarwa yadda ake amfani da shi. Mace idan ta gama haila, me take ci in ta gama haila, ya take gyara kanta in ta gama haila? Na yi maganganu a kai da dama. Idan kika zo kika ce abin da ake nufi shine kar ki je wata baba bata san kanta ba, shi yasa na yi maganar sanin kanki. A je yau komai aka ce miki maganin mata, muna zuwa yanzu nan a mota da ni da malama. Tambayan da aka min shine, dan Allah malama ina da tambaya, na ɗauki kuɗi na na ba mu wata mata tana sai da maganin mata, sai ta ce mun idan wannan maganin mata da kika bayar ɗin nan, kika je kika yi amfani da shi, mijinki duk abin da kike so na kuɗi a wurin shi karɓa. Wannan tsafi ne yayi. Me yasa ladabi da biyayyan ki ba zai karɓa miki kuɗi a wurin sa? Me yasa iya maganar ki ba zai karɓa miki magana ba? Bai ba zai karɓa miki kuɗi a wurin sa ba. Me yasa? So da haka ake ruɗan ki. Idan kin yi karatu kin san wayannan abubuwan da zai taimake ki. A kin ci vegetable da kyau, kin sha cucumber nan, idan kika nika cucumber kika blend ɗin shi da albasa, kika sa mata zuma, da ke da mijinki za ku iya sha. Na ba da abubuwa da dama. Albasa idan kika yanka ta, kika sa mata kanumfari, kika nemo rosemary, in kin san rosemary, ki tafasa su, shayi ne ki riƙa sha. Na ba da wani fa'ida, na ce ki samu ganyen na'ana busasshiya, ki zuba a tukunya, ki samu kanumfari cokali ɗaya ki zuba, ki samu garin hulba cokali ɗaya ki zuba, ki samu garin habatu sauda ki zuba, ki jika tsamiya ki zuba daidai da kike son tsamin, a sa ruwa ya tafasa, ki juye shi a flask, ki riƙa sa zuma kina sha, da ke da mijinki kuna sha, yana maganin basir, yana wanke mara, yana ƙara ni'ima, yana cire zazzaɓi, yana cire shawara. Amma ba za a ce mana abin da zai gyara ki na halal, wanda kika san fa'idarsa, kika san ilimin sa ki, amma ban ce miki yarinya kamar Aisha za a aure da ita ba. A ba ta cincini ta ci, a ba ta baru, a ba ta kaji, a ba ta kayan ciki, a ba ta bakin tsini, a ba ta farin tsini, a ba ta ɗakin maza, a ba ta dakan mata, a ba ta tura ita kadai a mara, ta mai da kanta dabba, a mai da ita dabba, ta zama kamar jaka. Not what I mean. This is not what I mean. Da haka muka zama wani iri. Miji yana wulakanta ki, ya yi tafiya wata 7 baya nan, ya tashi dawowa kin je kin ci bashin magani don ki satisfy saboda kin zama dabba. What rubbish. Bai ciyar da ke ba, bai shayar da ke ba, bai suturta da ke ba, bai san darajar ki ba, bai san kimar ki, sai akan gado. Are you mad? Are you out of your senses? Move, woman. Move. Be the woman of yourself. Be proud of yourself. Call yourself that woman. A takbir. Ba na ganin zinace zinace, iyaye da yawa sun koya wa yaransu zina wallahi. Iyaye da yawa sun koya wa yaransu zina. Dalili, sun tura musu abin da ya fi ƙarfinsu.
In tana da matsala ne, mu buɗe yaran mu, ƙawayen mu ne, let's talk to them. An tashi a wannan era. If you are the one playing that, you are the one, the only one left in that era. Be a woman of status, be a woman of caliber, be a woman of standard, be a woman of capacity, be capacitated. Ki zama capacitated woman. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.